Duk shekarunki, duk tsufanki, in dai gyaran nono ne, duk yarintarki, in dai gyaran nono ne, ko shayarwa kike, in dai gyaran nono ne, ko yaye zaki, in dai gyaran nono ne, ko kina da ciki, in dai gyaran nono ne, ku jaraba wannan maganin, ga yanan fi sabilillahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 kowace rana insha Allah. Allah shi nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Abin da ya sa muke ta bincike, wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta, al'ummar Hausa Fulani, al'umma ce wadda take buƙatar karatu kuma take buƙatar magunguna. Ittifaƙan an yi bincike, babu wata ƙabila da ake yawan wato sakin aure ko kuma rashin sanin ma mutuncin auren ko darajar auren kamar mu. Shi yasa idan muka je neman aure a wasu ƙabilun, zaka ga da ƙyar ake bamu, domin ana tunanin mu ba masu riƙon aure ba ne. To alhamdulillahi, malamai sun fito yanzu, kafafen yaɗa zumuncin nan suna nan suna ta wa'azi, masu ba da magani suna nan suna bayarwa ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Ki ji wa'azi ki bi mijinki, ka ji wa'azi ka taimaka ma matarka, ka ji tausayinta, ka ji ƙanta, rahama da kyautatawa. Ita ma ta san kai mijinta ne, kai mata, ta riƙa maka addu'a, ta riƙa kula da 'ya'yanka da dukiyarka, ta san mutuncinka, ta riƙa gode maka. Ana nan ana ta wa'azi, malamai suna nan bila adadi. Sannan kuma masu ba da taimakon magunguna irinmu suna nan a kafafen yaɗa sadarwa, ba a san iyakarsu ba. Duk wanda ya je ya bincike, ya je ya karatu, ya binciko wasu abubuwa da za a inganta wannan auren, to ana nan ana yi. Shi yasa mu ma muke ba da himma wajen binciken da zaƙulo abubuwan da su matan za su yi amfani da shi domin su burge ku, ko kuma mazan da abin da za a baku kuma ku burge matan. A duk mai biyan wannan shafi nawa ya san na ba da magungunan gyaran nono bila adadin, da na sha, da na shafawa, da na gyara, da na waye. Ga wani sabon maganin gyaran nono wanda ban taɓa ba da shi ba, sai dai bincike da muka yi kuma muka gane yana yi, kuma ki jaraba. Shi gyara, in aka ce gyara, ku lura, kar ki ruɗu cewa zai dawo kamar yadda yake da kina budurwa. Mustahilun, in ji Larabawa, impossible. Wato za ki gyara ne dai a sami gyaran, maimakon a bar shi ya matse, ya tsotse, ya lagwalgwaje, ya zama kaman takarda ko kuma ya zama kaman fata ba komai. A matsayinki na mai ƙananan shekaru wadda baki wuce shekara 40 ba, to ya kamata kakki mai da kanki haka, domin mazajen suna da buƙata. Kowane namiji da yanayin buƙatarsa da abubuwan da yake burge sa. Shi yasa wani mayan in ya ƙura ma waya ido, in kika na leƙawa kika mamaye shi ko ka mamaye shi, za ga kawai ya shiga irin fetsatsin matan nan masu turo ƙirji tula-tula, ya ga wannan ya haka, ya ga wannan ya wuce, saboda kawai shi wannan nonon shi yake burge shi. To ya kamata ke ma ki gyara. Ga wani da za ki haɗa ki riƙa amfani da shi, ko kina shayarwa za ki yi, ko ba kya shayarwa za ki yi, ko yaye kike yi za ki yaye za ki yi, ko ba yaye za ki ba za ki yi. Wa in kin kai shekara 80 ki jarraba wannan maganin nonon. In kin kai shekara 60 ki jarraba wannan maganin nonon. Har 'yan mata waɗanda suka yi rashin ji, suka je suka yi taɓe-taɓe, suka je suka yi tsotse-tsotse, abin duk ya zo ya zama kamar tsimma, za su iya yin wannan ko ba su taɓa aure ba, in dai magana gyaran nono ne. Abubuwa ake so ki samu guda uku, kuma idan kika samu kullum zaki, aƙalla shi ne aka ce wata guda. Meye wannan? Na farko za ki samu ayaba, nunanniya ayaba guda ɗaya 'yar babba, Ba 'yar ƙarama ba, 'yar mai kima, zan sa hoton. Sai ki daddatsa ta a cikin kofi ko wani abu, sai ki daddama ta. Bacin kin daddama ta, sai ki samo zuma cokali 2 babba, sai ki zuba, ki haɗa da zuman nan ki caccaɓa. Sai ki samu madara. Ma ma'anar madara? Madara ta ruwa, ba a sa ta gari, madara ta ruwa, domin nonon raƙumi yana muku wahala, shi kanshi madarar shanun tana muku wahala, amma ga wanda suke da madarar shanu za su iya sawa. Wanda suke da nonon raƙumi babu, ka samu madara, ki samu madara ta ruwa, Peak ko 3 Gram ko Luna, kowace ki samu gwangwani ɗaya ki zuba, sai ki yamutsa, za ki ga yayi kauri. In kika ci abinci kika karya da safe, sai ki sha shi, za ki riƙa shan shi kamar kina shan wani kunu, kamar kina shan wani kunu haka za ki sha shi. Idan kika sha sau ɗaya da safe, inda hali, yauwa ku saurare ni da kyau, akwai waɗanda ba su da hali, irina ne talakawa, akwai kuma wanda suke da hali. To in kina da hali, da daddare bayan kin ci abinci sai ki haɗa sau biyu a rana. In ba ki da hali, to ki yi sau ɗaya a rana, amma sau ɗayan yaushe za ki? Shi ne da daddare bayan kin gama cin abinci sai ki haɗa sai ki sha. Akwai wanda za su kira su ce mai ciki, mai ciki za ta iya jarabawa ita ma, amma abin da ya sa muke magana saboda kowace mata da yanayin laulayinta. Wata idan ta ɗauki ciki farko take shan wahala, wata tsakiya, wata ƙarshe, duk da dai adatan an fi samun matsala daga farkon ciki. Wata kuma idan ta ɗauki ciki ba ta son zaƙi, wata idan ta ɗauki ciki ba ta son tsami, wata idan ta ɗauki ciki ba ta son ƙarni, sai ta yi ta harawa. So idan kika jaraba kika ga ya karɓe ki, ko kina da juna biyu za ki iya yi. Idan ko bai karɓe ki ba, kika fara za ki sha wahala ko ya kawo miki wasu abubuwa, sai ki bari. In dai magana ce na cikowar nono da gyaran shi, to in Allah ya yarda a jaraba wannan shi ma, sai na ji sakamakon. Na gaya muku duk binciken da muka yi muna yi ne domin ku, kuma domin ku haɗa ku yi amfani da shi. Duk shekarunki, duk tsufanki, in dai gyaran nono ne, duk yarintarki, in dai gyaran nono ne, ko shayarwa kike, in dai gyaran nono ne, ko yaye zaki, in dai gyaran nono ne, ko kina da ciki, in dai gyaran nono ne, ku jaraba wannan maganin ga yanan fi sabilillahi, ku ga abin da Allah zai yi. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.